Alhamdulillah, ma'aikatan Najeriya sun yi nasarar kame yaran Bello Turji tare da tilin makamai da harsashi za su shigo ƙasar Najeriya bayan sun yi odarsu. Wannan rahoto ya girgiza mutane da dama. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton da kuma bayani dalla-dalla tattare da lamarin. Yaran Bello Turji sun yi odar makamai ne daga ƙasashen waje za su shigo da su ƙasar Najeriya, sannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya tona asirinsu. Ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye na zo maka a cikin wani tashar tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da ɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Ma'aikatan Najeriya sun samu nasarar cafke tawagar Bello Turji tare da makamansu tili guda. Inda tawagar ɗan bindigan Bello Turji suka yi odan makamai da harsashi da dama, inda sojojin Najeriya Allah ya ba su nasara suka cafke tawagar nan ta ɗan bindigar Bello Turji. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton kamar yadda marubuci Datti Asalafi ya wallafa akan shafin nashi na Facebook. Bari mu saka muku domin ganin yadda marubucin ya wallafa cikakken rahoton. Datti Asalafi ya ce, nasara daga Allah, jami'an tsaron Najeriya a jihar Sokoto sun kama tawagar ɗan ta'adda wanda suke safarar makamai daga ƙasashen ƙetare zuwa ga ɓangaren shugaban 'yan bindiga wanda aka fi sani suna Bello Turji. Wannan shine rubutun da Datti Asalafin ya wallafa wannan hoto na cikakkun 'yan bindigar a shafin nashi na Facebook. Wannan nasara ce ba ƙarama ba sojojin suka samu wanda aka cafke wannan matasa na 'yan bindiga wanda suka shigo da wannan makamai domin a ci gaba da yaƙar al'ummar. To Allah ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ke faruwa a arewacin Najeriya da kuma ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya tsare dukkanin al'ummar musulmai. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata a ce ka bayyana mana ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ka turo mana saƙonka ta comment section. Domin kuwa muna yin duba duk saƙonninku da kuka saba aiko mana da su a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin kasancewa da labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa.